Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
Sojojin ƙasar Misra da ƙasashen musulmi 34 sun hallara a wani babban taron haɗin kan yaƙi da 'yan ta'adda a yankin. Ƙungiyar kasuwanci ta duniya mai suna WTO ta fara wani babban taro a babban birnin Nairobi, inda shugabanta ya ce mambobin ƙungiyar ya kamata su ƙara zage damtse da saka kuzari. Gwamnatin ƙasar Zimbabwe ta ce za ta fara karɓar haraji ga majami'un coci-coci don samar da kuɗaɗen da za su taimaka wa tattalin arzikin ƙasar. A Najeriya, jami'ai sun ce rundunar sojojin ƙasar na riƙe da shugaban 'yan shi'an nan masu goyon bayan hukumar musulunci ta ƙasar Iran, inda ake riƙe da shi bayan wata zanga-zanga da aka yi a arewacin ƙasar ta kai ga rikici. Malama Zimasa Mabela ta zama mace bakar fata ta farko a cikin sojojin ruwa wadda ta zama kwamandan askarawan sojojin ruwan a Afirka ta Kudu.
To jama'a, labarun Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.